Akwai labarin da ainihin babban malaminmu yake sanar da mu, yake cewar gaskiya bambancin jiya da yau ya yi yawa. Bambancin da ke tsakanin al'umma da ta gabata, ba ma gabata fa mai nisa ba, kusa kusan nan an yi wata baiwa Allah ne ta je aikin hajji. To a wannan hajjin da aka yi a shekaran an yi matsanancin zafi. Hakan ya sa mata ko da ta fito daga cikin harami ita bata ga takalminta ba. Duk da ga takalma na a waje, slippers a ƙofa harami birjat, a madadin ta ɗauki wani ta sa ta taka, sai bata gana ta ba. Da bata gana ta ɗin nan ba, haka ta taka da ƙafa har zuwa a ci Mansur. To ko da ta je wannan tsabar zafin ranar, matar bata saba da tafiya a ƙasa a cikin rana ba, sai kawai kafafuwan suka yi ruɗu-ruɗu ƙasa. Dole ta je asibiti. Wanda shi ma a wannan lokaci daga cikin likitocin da suke duba ainihin marasa lafiya da masu lalurori. Hakan yasa suka ce, me yasa me ke? Ta ce wallahi ta fito ne bata ga takalminta ba, shine sai ta tako da kafa zuwa ainihin gida masauki. Shine fa wannan zafin rana ne ya mai da kafafuwan suka yi wannan rudu-rudu. Suka ce, to me yasa baki sa takalmi nan ba, ga slippers na a ƙofa harami? Ta ce me yasa za ta ɗauki takalmin da ba nata ba? Ku ji wannan abu. Me yasa za ta ɗauki slippers ne fa ga su nan burje kowa, duk wanda ya san tsari da yanayin da masallatan da suke guda biyu, haramin Makka wal Madina, da ka fito ga slippers nan kawai, duk wanda ka gani sa tafiyarka, sa tafiyarka, in ma suka daɗe za a kwashe a zubar a bola. Ta ga takalmin, aka ce me yasa ba ga slippers nan ba ki ɗaukar? Ce yaya za a yi ta ɗauki takalmin da slippers ɗin da ba nata ba ta sa? Tana jin tsoron Allah, tana ganin kar ta yi abin da ke ba daidai ba. To ya mutanen yau muke? Ta fata Allah ya samu gane. Assalamu alaikum.